Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan aikin hajji. Shiri ne wanda yake bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji a makaranta ta Ahlul Baiti, amma a taƙaice. A cikin shirin da ya gabata muna magana ne akan cewa a shekarar mutum, a rayuwar mutum gaba ɗaya, ko shekara nawa ya a duniya, hajji yana wajaba a kansa so ɗaya ne. Amma hajjin nan yana da wasu sharuɗa, wasu sun kai sharuɗan nan zuwa huɗu, amma muka ɗauko guda ukun farko muna bayani. Sharaɗi na farko shine balaga, sharaɗi na biyu shine hankali, sharaɗi na uku shine istita'a, iko. Amma me ake nufi da iko? A baya mun ji me ake nufi da balaga, sannan mun ji me ake nufi da hankali, yanzu kuma za mu ji me ake nufi da iko. Iko ɗin nan abin da ake nufi ba kawai ana nufin anyhow, ta yanda ka ga dama ka sama, ka ya karimo nan, ka ya fito nan, ka haɗa kuɗin wane da wane, ka ce kai ko ta halin ƙaƙa sai ka tafi aikin hajji. A'a, Allah ta'ala ba haka ya ɗora mana ba, musulunci ba haka ya ɗora mana ba. Akwai yadda aka tsara mana, aka ce istita'a. Don haka idan mutum bai samu wannan istita'a ɗin ta shekara ba, ta aikin hajji ba, wannan istita'a ɗin da ake nufi a cikin fiƙihu bai same ta ba, sai ya zo ya yi yadda ya ga dama ya tafi aikin hajji, to fa aikin nasa bai ba. Domin me? Sharaɗin aikin hajji shine mutum ya samu istita'a. Kafin mai sharhin istita'a ɗin nan, na ɗauko ina ta bayani akan cewa ita wannan istita'a ɗin mecece ita, amma akwai wasu abubuwa da za mu faɗa, faɗarsu zai sa mu fahimci me ake so a ce istita'a ɗin nan. Abu na farko shine cewa idan mutum ya zo ya tafi aikin hajji, da farko shine cewa wanda ba shi da ikon aikin hajji na wajibi, to shin kwata-kwata an haramta masa ya tafi aikin hajji kenan, ko kuwa a'a, duk da cewa bai samu iko na shari'a ba? A shari'a ma'ana aikin hajji na wajibi yana da istita'a, yana da sharuɗansa. Wannan sharuɗa ɗin idan suka cika sannan aikin hajji ya wajaba a kansa. Idan ba su cika ba, ko dai ya je ya yi aikin hajji, in dai da sunan aikin hajji na wajibi ne, to wannan aikin hajji bai yi ba. Amma idan da sunan mustahabbi ne, mutum ko ba shi da iko na aikin hajjin wajibi zai iya yin aikin hajji ba tare da ya samu cikakken iko ba, amma a matsayin mustahabbi na'am zai iya yi. Balma wasu malaman sun ce eh, ana so mutum ko da bai samu cikakken istida'a ba, da sunan mustahabbi ya je aikin hajji, babu matsala, zai samu lada. To mutumin da ya tafi aikin hajji yana ganin fa shi ba mustati ba ne, ya ɗauka shi ba mustaɗi ba ne, bai samu cikakken iko wanda shari'a ta tsara ba, sai ya tafi aikin hajji. Bayan ya tafi aikin hajjin nan, da ya tafi aikin hajjin nan shi kenan sai ya fahimci cewa bayan ya gama sai ya fahimci cewa ashe fa sanda ya aikin hajjin nan menene shi? Ashe mustaɗi ne, ashe ikon da ya samu cikakken iko ne na hajji na wajibi. To yanzu ya zai? Shin wannan aikin hajjin da ya yi ya maye masa, ya isar masa a matsayin hijjatul islam, hajji na farali, ko kuwa bai isar masa ba? To anan ma akwai fatawa ta maraji'u waɗanda ya kamata mu yi ishara da nuni a kan wasu. Kamar mana misali anan, kamar su Ayatollah Sistani da Ayatullahi Makarim da Fadil da sauransu, abinda suka ce to wannan hajji da ya yi ya zo ne ya sami istita'a, amma bai san ya sami istita'a ba, bai fahimci ya sami istita'a ba, yanzu ya zai? Shine suka ce wannan aikin da ya yi bai maye masa gurbin aikin hajji na musulunci ba, bai maye masa gurbin aikin hajji na wajibi ba. Don haka dole ne idan ya ƙara samun wani ikon aikin hajji cikakke wanda daga baya zai zo ya je ya aikin hajjin nan, to shi kenan. Amma fatawa ta Sayyid Ali Khamenei hafizahullah da Ayatullahi Bahajat shine suka faɗi irin abin da suka faɗa a yaron da ya taho aikin hajji.
Ko dai bai san ya balaga ba, ko sai bayan ya je ya yi umara, ya ma fara aikin hajji kafin ya je mash'arul haram, sannan ya fahimci cewa ya balaga. Sai suka ce idan daman can ya yi niyya ce mutlaka cewa yanzu shi ya zo yana yin aikin hajji, ko suka ce aikinsa ya yi. To a nan ma shigan irin wannan fatawa shine cewa wato ya yi niyyar alwazifal fi'liya, ma'ana yanzu shi da ya zo zai yi wannan aikin hajjin, ya zo baini wa bain Allah, zan yi wannan aikin hajji ne da nufin cewa abin da yake kaina fi'ilan, abin da ya hau kaina ya zama wajibi a kaina a wajen Allah shi zan yi. Idan wannan istita'ar, ikon da nake da shi iko ne na aikin hajji na farali, to gashi ina yi. In ikon nan ba ikon aikin hajjin farali ba ne, ikon aikin hajjin mustahabi ne, to gashi ina yi. Bayan ya yi haka shikenan sai ya zo sai ya fahimci cewa ashe ma ya samu istita'a cikakkiya, wannan aikin hajjin da ya yi ashe istita'a ce cikakkiya, iko ne na yin aikin wajibi. A nan abin da Sayyid Qa'id yake faɗa shine cewa wannan aikin hajji nasa yayi ya wadatar da shi a biran wani aikin hajji, ma'ana ba sai ya sake yin aikin hajji na wajibi ba. Wannan aikin hajjin da ya isan masa akan aikin hajji na musulunci, saboda ya yi shi da irin wannan niyya ne. A can a shiri a baya na ce ina ba da shawara, shawarar nan ban faɗe ta ba saboda waɗannan abubuwa ɗin suna daga cikin abubuwan da zan haɗa na ba da shawara. Shawarar ita ce mutumin da zai tafi da yaro, musamman yaron da ya kusa balaga, da mutumin da zai tafi aikin hajji na mustahabbi a matsayin ba shi da istita'a, ba shi da iko na yin aikin hajji na wajibi, to in ya je wajen ɗaura niyyar aikin hajjin nan, ya yi ta da wannan niyyar cewa zai yi niyyar alwazifa alfi'liya, wazifar da take a yanzu ita ce ta hau kansa. In aikin hajji ne na wajibi to, in ma ba na wajibi ba ne to idan ya yi wannan da wannan niyya, idan daga baya ta bayyana ya yi wannan aikin hajjin bai san cewa shi yana da ikon aikin hajji ba, sai daga baya sai ya gane cewa ashe ya samu wannan niyya din, ashe ya samu wannan iko din, to wannan aikin hajjin da ya yi ya wadatar masa a matsayin aikin hajji na farilla. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu ƙara ɗora da shi kafin mu ƙara yin bayanin mecece ita haƙiƙanin istita'a ɗin nan, ikon nan, shi ma akwai wani abu da ya kamata mai la'akari da shi, shine cewa mutumin da yake bai sami ikon yin aikin hajji ba, ba shi da istita'a, amma sai aka zo aka ce masa, wane da Allah ana so ka zo, kakanmu ko babanmu ko malaminmu ko wanmu ko ƙaninmu ko mai gidanmu ko wani bawan Allah daga cikin bayin Allah da ya mutu akwai aikin hajji a kansa, istaqarra alaihi alhajju, aikin hajji na wajibi yana kansa, ana so a samu na'ibi ya masa, ko kuma ana so kawai wani mamaci ne a yi masa aikin hajji na mustahabi, domin ana so idan mutum ko bayan ya mutu ya riga ya aikin hajji na farilla ko bai yi ba, an ɗansa, jikansa, ɗalibinsa, wani masoyinsa ya ga dama cewa to yanzu bari na samu na biya wani aikin hajji ya je, idan yi aikin hajjin nan ladan Allah ya baiwa malaminsa wani, ko ladan Allah ya baiwa babansa wani, ko ladan Allah ya baiwa ɗansa wani, ko babarsa, ko wani daga cikin wanda yake so, to mutum ya samu zai iya yin haka. To kai yanzu sai aka zo aka same ka baka taɓa samun ikon yin aikin hajji na wajibi ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, ba ka da ikon aikin hajjin, shi kenan, sai kuma ka san yadda za ka yi aikin hajjin nan, sai aka zo aka same ka aka ce to ga kuɗi ka yi wa wannan mutumin aikin hajji, sawa'un na wajibi ne nasa ko kuma na mustahabbi ne ake so kai masa bayan ya mutu, shikenan babu laifi sai ka karɓa ka je kai masa wannan aikin hajjin, tunda kai baka sami ikon yin aikin hajji ba. Inda gizo ke saƙa shine yanzu kai ka sami ikon yin aikin hajji, za ka iya yin aikin hajjin nan, ka samu istita'a ka yi aikin hajjin nan, ka biya, ka yi rijista, ka yi fasfot, ka nemi biza, ka yi duk abin da ake yi ka tafi aikin hajjin nan, sai ka ƙi tafiya. Sai a zo a ce ma wane ka zo za ka je ka yi aikin hajji na niyaba, sai ka ce to shi kenan. A nan aka ce to bai yi ba. In dai ka sami istita'a, ikon yin aikin hajji, to bai halatta ba a gare ka ka tafi ka je ka ɗauki wannan A hajji na niyaba ɗin ɗaya kenan. Sannan kuma wajibi ne ka tafi aikin hajjinka a wannan lokacin da ka sami istita'a. Wa illa, idan baka je ka yi wannan aiki naka da ya hau kanka ba, mun faɗa a baya, yastaqirru alayka alhajju, aikin hajji zai zama wajibi a kanka. Ko ka mutu, sai wajibi a fitar da kuɗin wannan aikin hajjin a dukiyarka a bayar a yi maka wannan aikin hajji. Wannan kenan. To sannan idan muka dawo magana akan istita'a ɗin nan, istita'a ɗin nan kala kala ce. Abu na farko, alif, abu na farko akwai al-istita'atul maliyya ko kuma al-istita'atul maliyya, iko na dukiya, na kuɗi. Almalu a'ammu min hadhihi al-fulus. Kuɗi suna da ma'ana mai faɗi, ba lalle ne sai kuɗi gashi nan kana lissafta su da naira 1, 2, 3, ko kuma saifa 1, 2, 3, ko kuma CD 1, 2, 3. La, ba haka ba. Abinda ake nufi da istita'a, abin da ake nufi da almalu shine duk abin da yake dukiya ne. Dukiyar nan tana iya gida ne, tana iya gona ce, tana iya wasu kadarori ne, tana iya yiwa tsabar kuɗi ce a hannu. Shi ake nufi da dukiya. To a nan abu na farko da ake nufi da mutum ya sami istita'a shine ma'ana mutum ya samu yana da dukiyar da zai iya biyan dukkan takalifu, tun daga kan abin da ya shafi hawa jirgi, siyan tiket kenan, da abin da ya shafi visa, da abin da ya shafi dukkan wasu abubuwa da ake nema wajen tafiya aikin hajji, mutum ya mallaka. In ya samu kuɗin da zai yi wannan, na farko ya yi wani ɓangare na istita'a kenan, ya yi ɓangare na istita'a kenan. Da me za ka ci a can aikin hajji, me za ka sha, hotel ɗin da za ka zauna a aikin hajji, kuɗin motar da za ka hau daga guri zuwa guri a aikin hajji, daga masaukinka zuwa harami a aikin hajji, daga masaukinka zuwa Arafa a aikin hajji, da duk zirga-zirgar da za ka yi har ka dawo gida, ita ake nufi da kana da iko na dukiya. Domin ba zai yi ba mutum ya tafi aikin hajji sai ya tafi ya je ya kama bara. Musulunci bai ci in dai ba ka da kuɗin da za ka yi waɗannan buƙatun a aikin hajji, to fa ba sunanka mustati'u ba. In ma ka yi wannan aikin hajjin da sunan musulunci, da sunan aikin hajji na wajibi, to bai yi ba. Abin da ake nufi, wajibi ne ya zama na kana da kuɗin da za ka shirya duk buƙatunka, tun daga tikiti, tun daga fasfot, biza, da duk abin da za ka faɗi, da motar da za ka tafi airport, daga airport ka sauka can, da masaukin da za ka zauna, hotel ne, wani guest house ne, guest inn ne, wani mai duk dai inda za ka zauna, da abincin da za ka ci da komai har ka dawo gurin iyalinka. Wannan kashi na farko kenan daga abin da ake nufi da iko na dukiya. Sakamakon ana min nuni da cewa lokaci ya wuce, za mu gintse shirin a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.